Bayan zargin mutuwar wasu a ƙoƙarin siyan shinkafar da hukumar kwastam take siyarwa a Najeriya, yanzu haka hukumar kwastam ɗin ta tabbatar da dakatar da sai da wannan shinkafa. Hukumar kwastam a Najeriya ta bayyana cewar ta dakatar da gudanar da sai da shinkafa da take yi a jihar Legas, wanda take sayarwa da talakawa marasa ƙarfi masu rauni a tsakanin al'umma. Wannan ya biyo bayan mutuwar wasu mutane da rahotanni suka bayyana cewar akalla sun doshi mutum bakwai, ciki har da mace mai juna biyu da ta mutu a wannan yunkuri na siyan shinkafa a jihar ta Legas. Wanda in za ku iya tunawa, tun a ranar 20 ga watan nan na Fabrairun shekarar 2024, hukumar kwastam ta ayyana fara sai da shinkafa a kan farashi mai sauƙi ga talakawa a Najeriya. Wanda kuma al'umma suka fara yin rububi tare da siyar wannan shinkafa a unguwar Yaba da ke jihar Legas. Inda kuma gurin ya yi cikar kwari da mutane maza da mata, manya da yara, domin mallakar wannan shinkafa da ake saidawa a ƙaramin farashi, wanda hukumar kwastam ta samu nasarar kwatowa. Wanda kuma bayan tashi daga cinikin shinkafar ne a ranar wannan Juma'ar da ta gabata, kamar yadda mai magana da yawun hukumar ta kwastam Abdullahi Mai Wada ya tabbatarwa da manema labarai, al'ummar da suka yi cincirundo a wannan guri suna dakon gari ya waye washe gari kenan a ci gaba da yin hada-hadar. Aka samu hatsaniya da rashin fahimtar juna a tsakani, wanda kuma ta kai ga rikici ya balle har ta kai ga an rasa rayukan al'umma a wannan gaba. Inda a wannan rana ta Litinin, kamar yadda shi mai magana da yawun hukumar ta kwastam ya tabbatar wa manema labarai, suka tabbatar da cewar sun dakata da sai da wannan shinkafa. Wannan dai ya biyo bayan halin matsi da al'ummar Najeriya da yunwa da tsitsi da talakawa a Najeriya suke ci gaba da yi kan batun yunwa, wanda ake halin matsi da tsada da hauhawar farashin kayayyakin abinci. Hakan ta sanya hukumar ta kwastam ta ga dacewar saida wa talakawa wancan shinkafa. Inda kuma wannan ta biyo baya, kuma hukumar kwastam ɗin ta ɗauki wannan mataki. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Maitata.